أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على فاطمة وأبيها وبعلها وبنيها والسر المستودع فيها بعدد ما أحاط به علمك. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ya 'yan uwa masu sauraro, masu kallon wannan barnamij ɗin. Darasinmu muna bayani akan matsayin Ahlul Baiti da kuma wajibcin mazan al'ummar musulmi sun ɗauki tarbiyyansu da iliminsu daga gidan manzan Allah sallallahu alaihi wa sallam, saboda dalilai masu yawa wanda a cikin hadisai ba ɗaya ba ba biyu ba daga Sayyida Fatima ta Zahra, daga manzo sallallahu alaihi wasallam da Ahlul Baiti gabaki ɗaya, cewa su ne amana na furqa a cikin al'ummar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Idan al'umma suka taru wajen bin iyalan gidan manzan Allah, to zai zama na cewa sun samu kariya daga rarraban kai da faɗace-faɗace tsakaninsu da sauransu, na wannan ya ga wannan ba akan daidai yake ba, wannan ya ga wannan, da kuma abubuwan da aka faɗa akan Allah daban-daban. Saboda haka su ne makoma, su ne marja na makoma wanda za mu koma gare su idan muna son tarbiyya na manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, muna son tarbiyya na gidan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. To wannan littafi da muka ɗauka muka ce za mu mai da shi ya zama abin da za mu yi koyi da shi wajen samun tarbiyyan da ya dace, ba ƙaramin littafi ba ne. Mutane da yawa masu yawan gaske sun samu tsira albarkacin wannan littafi ɗin, kuma da malamai manya-manya na Ahlus Sunna wanda yake suka karanta wannan littafin sun yi rubutu ba ɗaya ba biyu ba dangane da matsayi na jami'iyya, wato tattarowan karantarwan addini da wannan littafin ya yi. Har ma wanda ba musulmai ba sun karanta sun ga al'ajabi na wannan littafi da abin da ya kunsa. Kamar yadda Alkur'ani yake da al'ajabi wajen ga duk wanda ya karanta, ko musulmi ne ko ba musulmi ba, zai san cewa lalle wannan daga wajen Allah ne. To wanda ya karanta wannan littafi ɗin kuma ya natsu ya fahimci abin da littafin nan yake karantarwa a sigan addu'a, ma'ana ta hanyar addu'a da roƙon Allah subhanahu wa ta'ala, zai fahimci cewa wannan magana ba magana ne mai sauƙi ba, kuma bai zo daga wajen mutum haka kawai ba. Mutum ne wanda yake da tabbaci da kuma taimako kai tsaye daga Allah, wanda yake da ilimi ladunniya. Ladunni, ilimi wanda yake ladunni shine ilimin da Allah subhanahu wa ta'ala ke bayarwa falala gare shi, kamar yadda zo a kisan Annabi Khidr, Annabi Musa ya je wajen shi ya ce abdan atainahu min ladunna ilma, mun bashi daga gare mu ilimi. To Ahlul Bait alaihi salatu wassalam su suka gaji ilimin manzan Allah, kamar yadda duk musulmi dai wanda gwargwado ya san addini ko min yaya yake ya san cewa manzan Allah ya ce ana madinatul ilmi wa aliyun babuha, ni ne birnin ilimi, Ali shine ƙofa. Ka gani? Saboda haka imam a matsayinsa na imam yana da ilimi, gadon ilimi na manzo sallallahu alaihi wa sallam. Kamar yadda ake cewa ulama warasatul anbiya, malamai magadan annabawa ne. To kaga wanda yake mutum ya tashi a ƙauyensu ko a garinsu ya je ya tsuguna ya ta koyo, ya ta koyo, ya ta koyo, zama malami wanda za a ce babban malami ne, ana ce mishi ya gaji ilimin annabawa. Ina kuma wanda suke a imma ne wanda Allah ya ayyana su ga al'umma cewa ai koyi da su, su suka gaji ilimin manzo Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Kuma ilimin manzo ya fi na dukkan annabawan da suka gabata. Ka gani, ismul azam da yake wajen manzon Allah ya fi dukkan ismin da yake hannun annabawa da abubuwan da suka yi, kamar Annabi Musa inda ya bigi teku ta tsage, kamar Annabi Isa da yake rayar da matattu da sauransu. To duk wannan ilimi yana wajen Imam Ali, ya gada daga manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Ya ce manzon Allah ya karantar da ni babin ilimi 1000, daga kowane ɗaya kuma ya buɗe mun ƙofa 1000. Kuma wannan kalmar 1000 a larabci ana amfani da shi akan yawa ne, ya wuce ƙarfin ma ya zama za a iya ƙirgawa ilimin da Imam Ali yake da shi. Haka kuma 'ya'yansa da suka biyo baya har zuwa kan Imam Mahdi, imamin wannan zamani namu ajalallahu ta'ala farajahu sharif, wanda wannan gado ɗin duk wanda yake son tsira to zai zo ya nemi shiga gidan ilimi na manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. In kuma zai shiga wannan gidan dole biyo ta ƙofa, kofan kuma Imam Ali ne.
Ka gani, Imam Ali kuma ya gadar da wannan ilimi ɗin ga 'ya'yansa. To Imam Zainul Abidin ya gaji wannan ilimi daga wajen Manzo Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, kuma ya karantar da mu, ya karantar da al'umma ta hanyar addu'a da sauran hadisai nashi wanda suke da yawa, da kuma addu'o'i wanda ma ba sa cikin wannan sahifa kamila mai addu'a 54. To yana da addu'o'i da yawa, kamar wannan addu'an Ramadan da ake na Abu Hamza Sumali, wanda shi ma Imam Zainul Abidin ya bashi wannan addu'a da kuma ake karanta, mutum ya koma ya karanta ya ga ilimin da yake cikin wannan addu'a din da sauran addu'o'i din. Insha Allah za mu yi ƙoƙari gwargwadon ikonmu ya zama na cewa mu ga darasin da za mu ɗauka a cikin wannan littafi ɗin bisa riƙo da igiyan Allah, wanda duk wanda yake neman tarbiyya, duk wanda yake so ya samu kaiwa zuwa ga yardan Allah subhanahu wata'ala a lokaci guda, ba zai yiwu mutum ya yi addini ba tare da yana jagora wanda zai jagorance shi zuwa ga Allah ba. Ba zai ka ce kai kawai saboda ka karanta shi kenan ba ruwanka da a'imma, ai kai kawai addinin ka kake yi shi kenan, duk wanda ka ga dama za ka bi ba. Shi wannan kamar yadda a darasin da ya gabata na faɗa, Alkur'ani littafi ne wanda yake ɓangarensa na hannun Allah, sannan ɓangarensa kuma na hannunmu, wanda za mu yi riƙo mu je da shi zuwa ga Allah subhanahu wata'ala. Kuma dangantakanmu da Allah subhanahu wata'ala, Allah ya ga dama, wannan ganin daman Allah ne, mutum bai isa ya ce dan me ba. Allah ya ga dama tun farkon duniya da Allah ya halicci Annabi Adamu, Allah ya ga dama bayinsa in za su je gare shi sai sun zo ta hanyar bawansa da shi ya ayyana wa al'umma. Ka gani, Allah ya ga daman cewa in za ka yi addini dole ya zama kana da jagoran da Allah shi ya ayyana maka ka bi shi. In ka bi sai ya zama ka samu ɗaukaka, ka samu kaiwa ga abin da Allah ya. In kai girman kai kake ganin shi bai dace ba, kai ne ka dace ko wani ne daban wanda kai ranka yake so kake gani ya dace, sai ya zama mutum ya yi asara, ya zama cewa ya yi ayyuka amma ayyukan zama ba su da daraja a wajen Allah subhanahu wa ta'ala. Ka gani, tun daga kan Annabi Adamu, yadda shaidan aka ce ya yi sujjada wa Annabi Adamu ya ki, Allah ya tsine mishi albarka, da duk wanda za su biyo baya, kuma shi ya ƙi yin sujjada ne saboda haushinsa da jin ganin cewa an girmama annabi Adam. Kuma annabi Adam ya samu wannan ɗaukaka ne saboda hasken manzan Allah da iyalan manzan Allah da suke cikin tsatsonsa, ya zama ya samu wannan ɗaukaka ɗin, mala'iku su yi masa sujjada, domin Allah ya ɗaukaka manzan Allah, ya ɗaukaka iyalan gidan manzan Allah. Ka gani, kuma kowane annabi daga cikin annabawan da suka zo wanda Allah ya ambata a cikin Alkur'ani, ba wanda aka bashi annabta sai ya yi alkawarin zai bi manzo sallallahu alaihi, zai bi manzan Allah Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Saboda hakan, kamar yadda mai magana cewa Alkur'ani yana igiya ne wanda yake hannun Allah, kuma aka ce mai riko, kuma Allah ce Alkur'ani ya ce wa atasimu bi hablillahi jami'an. Wannan hablillahi ɗin nan Ahlul Baiti ne alaihi salatu wassalam, wanda a sallah ma in kai sallah baka yi musu salati ba baka da sallah. Wani abun takaici da abun wani abun takaici da abun da zai ba mutum mamaki shine, ni ina ganin wani clip nake ganin ana bayani akan kowane clip ma daban-daban zaka gani, yana magana akan abubuwan da za a yi addu'o'i ranar Arafa, sai kawo hadisi. Shi gaba ɗaya in yana magana salatin da yake yana Allahumma salli ala Muhammadin wa sallim, Allahumma salli ala Muhammadin wa sallim, yana salati ne wanda manzon Allah a cikin littafin Ahlus Sunna manzon Allah yana cewa la tusallu alaihi batra, kar ku yi min salati wanda yake yankekke, wanda yake da yankekken baya, kar ku yi min salati wanda yake yankekke. Sai aka tambaye Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wani salati ne salatul batra, wani salati ne wanda yake mai yankekken baya? Sai manzon Allah ya ce ku yi mini salati ba ku ambaci Ahlul Bait ba. So zaka shi yana ta salati bayan ambaton Ahlul Bait, amma lokacin da ya zo ba da addu'an da za a yi a ranar Arafa sai ya karanto salatin Ibrahimiyya, Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammadin kama sallaita ala Ibrahim wa ali Ibrahim wa barik ala Muhammadin wa ali Muhammadin kama barakta ala Ibrahim wa ali Ibrahim. Kaga duk yanzu in ka tambaya zaka mutane ba sa jayayya akan ali Ibrahim, sun san cewa su wane ne ake wa salati wa ali Ibrahim, sun sani. Ka gani?
Ba kamar an san cewa ba wa'annan lalatattu na daga Kiristoci da Yahuda wanda suka fanɗare a hanya, duk kuma wa'ansu su daga ciki suna cewa su ma zuriya Annabi Ibrahim, ba da su ake yi ba, ba su ake wa salati ba. Ana yi wa shiryayyu masu shiryarwa wanda suke Allah yake cewa ja'alnahum a'immatan yahduna bi amrina, mun sa su su zama a'immomi, shugabanni masu shiryarwa ta hanya zuwa ga hanyar mu. Kaga a cikin wannan salati ga manzon Allah da iyalan gidan manzon Allah. To idan mutum ya zama na cewa zai yi salati sai ya zama ya yanke Ahlul Baiti, zai zama shi da kansa ya jefa kansa cikin hani na manzon Allah, ballantana in ya sani yayi da gangan, to zai zama abu ne wanda yake mummuna. Kuma a cikin hadisi ya zo duk wani addu'a da mutum zai yi bai yi salati wa manzo ba, to wannan addu'a din zai zama mai yankakken albarka ne. Kuma wani hadisi ya zo cewa duk wanda ya salati bai sa Ahlul Baiti alaihi salatu wasalam ba, akwai hijabai masu yawa da za su shiga tsakanin wannan addu'an da Allah subhanahu wataala. Ma'ana Allah ba zai bar addu'ansa ya kai ga wajen Allah ba, zai kai ga ijaba ba, ba za a amsa mishi addu'ansa ba in dai ya cire Ahlul Baiti a cikin salati. Daga cikin falalan wannan littafi din na Sahifa Sajjadiya, Imam ya karantar da mu muhimmancin Ahlul Baiti. Kowane addu'a yake yana farawa da salati, ko kuma in bai fara da salati ba a ciki ya dinga maimaita salatin manzon Allah da iyalan gidansa, manzon Allah da iyalan gidansa, saboda ya nuna wa mutane muhimmancin iyalan gidan manzon Allah, saboda su ne kariya daga ɓacewan al'umma manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Ka gani, da sanda aka fanɗare daga hanyar su aka bar su, sai zama al'ummar nan ta koma ta zama akwashin abinci a gaban makiya. Mayunwata sun ajiye abinci gaban su kawai sun kai hari suna ta cin abin da suka ga dama. Haka al'ummar musulmi suka zama, an gutsuntsura al'ummar musulmi, an mai da su a matsayin koma baya. A gani, saboda an ƙi riko da umarnin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. To wannan addu'o'in Sahifa Sajjadiya yana karantar da mu muhimmancin duk wani addu'a da za ka yi ya zama na cewa ka sa salatin Manzo Muhammad sallallahu alaihi wa sallam da iyalan gidansa tsarkaka, domin Allah subhanahu wa ta'ala ya amshi addu'an mutum. Insha Allah, kamar yadda na ce, za mu fara karanta Du'aul Makarimul Akhlaq na Imam Zainul Abidin. Shine addu'a na 20 a cikin wannan littafi mai alfarma. Kuma akwai addu'o'i da yawa. Na jima ma ina tunanin wanne ya kamata mu fara karantawa wajen ƙoƙarin samun tarbiyya wanda ya kamata, saboda koyi ga malamanmu, wanda na ga cewa malamai ba ɗaya ba biyu ba, da yawancin darasinsu na akhlaq suna saka wannan addu'a na 20 ɗin wajen karantar da akhlaq. Shi yasa ni ma na yi tunanin mu fara da wannan na 20 ɗin. Amma akwai addu'o'i daban-daban. Akwai addu'an da Imam yake yi wa iyayensa, wanda a ciki yana karantar da karantarwar manzon Allah da karantarwar Alkur'ani na cewa iyaye wani matsayi suke da shi, wanda ya zama har abada ba za ka iya biyan su haƙƙinsu ba. Kowane irin abu kai, ka gani, zai zama ka taƙaita akan haƙƙinsu, ka gani. Sannan kuma akwai addu'an da yake nan na 25, akwai addu'an da yake yi wa 'ya'yansa saboda kare neman Allah subhanahu wa ta'ala ya bashi kariya daga fitinoni na zamani, kuma ya jibinci tarbiyyansu, ya taimake shi akan shi ma wannan addu'a na Imam Zainul Abidin ga 'ya'yansa ba ƙaramin tarbiyya ne a ƙunshe a cikin yadda iyaye ya kamata su tarbiyyantar da 'ya'yansu, da abubuwan da ya kamata su sani na haƙƙin 'ya'yansu a kansu, da kuma su 'ya'ya ɗin a kan iyaye. Za ga akwai addu'o'i daban-daban. Akwai addu'an in ka gama ka karanta Alkur'ani gaba ɗaya za ka karanta. Akwai addu'an Arafa shi ma a ciki, kamar yadda babansa Imam Hussein yake da addu'an Arafa wanda muke karanta ranar Arafa, shi ma a cikin wannan littafi na Sahifa akwai addu'an Arafa. Akwai addu'an da ake karanta ranar layya da ranar Juma'a, da yake idi ranar Juma'a ma ranar idi ne. Akwai addu'an da ake karantawa ranar idi, ranar Juma'a. Akwai addu'o'i daban-daban kamar yadda na ishara na nuni ga addu'an farko shine na godiya wa Allah subhanahu wa ta'ala da ni'ima. Bayan godiya wa Allah sai kuma godiya wa Allah subhanahu wa ta'ala da ya mana baiwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, ya ce koma bayan al'ummomin da suka gabata Allah ya mana wannan baiwa. Ka gani, ba dan mun cancanta ba, Allah ya yi mu a cikin zamanin al'umma manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, wanda take ita ce al'umma marhuma, wanda Falalan da Allah ya wa al'umma manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, annabawan da suka gabata suna fata su zama sun zo a zamanin manzon Allah. Har Annabi Musa ma yana roƙon Allah shi ma ya kasance cikin al'umman manzon Allah lokacin da ya ga abubuwa daban-daban na falala, a ce wannan na al'umman manzon Allah ne, wannan na al'umman manzon Allah. Shi ma za ga annabi ne kuma mursali kuma ulil azmi, amma yana fatan ya zama cikin wannan al'umman da mu ba mu aikata komai ba, ba da cancanta ba, Allah ya mana baiwa ya sa mu cikin wannan al'umma. Bayan addu'an da ya wa manzon Allah da annabawa, sai addu'a ga mala'iku daban-daban da bayanai da yi a kansu. Shi ma addu'a ne wanda yake cin ƙashin kansa wanda ya yi. Akwai addu'a kan atba'ar rusul, wanda suka bi annabawa, sahabban annabawa. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam ya musu addu'a, ya kawo ayoyi da bayanai wanda mutum zai fahimci wa'ina sahabbai ne wanda ya kamata ya zama na cewa sun cancanci wannan addu'a din saboda koyinsu da manzo da taimakon addini da suka yi, suka tsaya suka yi. Na gani wanda cin mutum ya ɗauki wannan littafi na Sahifa Sajjadiyya, wanda ya san cewa wannan imam ne daga cikin imamin Shi'a wanda ya faɗa, in ya karanta zai san cewa duk maganar da ake na ƙarya cewa Shi'a ba sa son sahabbai, zai zama cewa ya san cewa ƙarya ne. Saboda Alkur'ani ma ya nuna cewa sahabbai ba dukansu bai ɗaya tafiyansu iri ɗaya ba ne. In dai sahabi shine wanda ya ga manzon Allah, to ba zai yi kace duk gabaki ɗayansu abun koyi ba ne. Saboda a cikin Alkur'ani Allah subhanahu wataala ya nuna a cikin sahabbai akwai wanda cikin Madina akwai wanda suke munafukai ne. Sannan an zo an ce duk wanda ya ga manzon Allah shi ma sahabi ne. Bayan manzon Allah ya zama al'umma ta hargitse ta ruɗe, har yanda ya kasance wanda manzon Allah ya tsine mishi, ya tsine wa babansa, ya kore shi daga cikin Madina, Marwan bin Hakam, da shi da Hakam ɗin manzon Allah ya kore su daga Madina, ya nisantar da su. Amma bayan manzon Allah sai aka dawo da shi Madina. Bayan an dawo da shi Madina, sannan aka aurar mishi da ya kasance ya shiga cikin tsari na addinin musulunci na al'ummar musulmi, har ya kasance bayan Muawiya da Yazidu ya kasance Marwan ne ya zama wanda manzon Allah ya tsine mishi ya kore shi daga Madina, ya zama shine khalifan manzon Allah na duk duniya gabaki ɗaya, wanda bayansa duk Bani Umayya 'ya'yansa ne. Ka gani su Abdulmalik da sauransu, bayan nan su Hisham da sauransu, duk wa'annan 'ya'yan zuriyan Marwan ne wanda manzon Allah ya kore shi daga Madina, amma ya dawo ya zama wannan. In ka ce to duk wanda kawai ya ga manzon Allah ko duk wanda yake zamanin manzon Allah shine sahabi kuma kowanne ya halatta a bi shi, to zai zama kai da kanka ka zaɓi bata da kanka. Ka gani? To a cikin wannan littafin mutum ya karanta bayanin Imam Zainul Abidin akan sahabban manzon Allah, zai san cewa Alkur'ani da karantarwar gidan manzon Allah sun ɗaukaka darajar sahabbai wanda suka cancanci ɗaukaka, wanda suka cancanci abin yabo, wanda suka cancanci ai koyi da su. Shi ya yi bayani a cikin wannan littafi mai alfarma, kuma da abubuwa da dama wanda insha Allah in Allah ya mana tsawon rai ya zama muna da dama ya zama mun kai gare su. Kamar yadda muka sani dai, kawai an ce maka Allah ya ce ka yi musu a yi salati wa manzan Allah da iyalan gidansa, wannan kaɗai ya isa mutum ya san darajan da suke da shi, wanda manzan Allah yake cewa dukkanmu Muhammad ne, awwaluna Muhammad, ausatuna Muhammad, akhiruna Muhammad, dukansu haske guda ne, hasken manzan Allah ne ga baki ɗayansu. Ka gani manzon sallallahu alaihi wasallam lokacin da yake magana akan Nana Fatima ya ce bid'atun minni, yankin jikina. Haka lokacin da yake magana akan Imam Rida wanda za a binne shi a ƙasan Khurasan, duk wanda ya ziyarce shi Allah ya mishi alkawarin aljanna. Manzo Allah ya ce za a binne bid'atun minni, yankin jikina, kamar yadda ya gaya Nana Fatima bid'atun minni, yankin jikina, haka ya ce wa Imam Rida bid'atun minni a ƙasan Khurasan, za a binne shi a ƙasan Khurasan wanda yake yanzu yana cikin wannan ƙasa na Iran a yau, wanda kuma shine babban waje wanda ya fi ko ina girma wajen ziyara a duniya ma za a ce gabaki ɗaya. Ka gani? To Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu ikon koyi da su, kuma wanda suke sauraron wannan shiri ɗin, idan ya kasance mutum yana da wani tambaya akan su wa'annan ahlul bait ɗin, yana da kyau ya je bincika da kansa, ya nemi ƙoƙarin karatu, ya je library ya nemi littattafai ya karanta daban-daban wanda ma ahlus sunna suka rubuta akan ahlul bait. Ka gani, in ma baya son wanda ne shi'a, ko kuma ya je ya nemi na shi'a ya karanta ya gani. Saboda a cikin hadisi ya zo cewa law arafan nasu ma'arifan nasu mahasina kalamina lattaba'una, Idan da mutane sun san kyawawan maganarmu da sun bi mu. Ahlul Bait an shiga tsakaninsu da mutane, shi yasa gabaki ɗayansu mafi yawa a kurkuku suka gama rayuwa, ko kuma a gidansu suke amma ana kewaye da su. Duk wanda ya je wajensu to yana ransa na cikin hatsari. Ka gani? Ya zama ƙarfi da yaji an shiga tsakaninsu da mutane, ta yanda ya zama na cewa sun zama mazlumai a rayuwarsu gabaki ɗaya. Wanda kuma kamar yadda annabawan Allah suke mazlumai a zamaninsu, haka manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam da iyalan gidansa suka kasance mazlumai. Amma Allah ya yi alkawari, ya yi alkawari wannan mazlumiya ɗin na annabawansa gabaki ɗaya da auliya da ausiya na Allah subhanahu wata'ala ba zai kasance haka ne ya ci gaba da har zuwa tashin kiyama ba, ba zai kasance haka ba. Wata rana cikin Alkur'ani daban-daban Allah ya alkawari cewa annal arda yarisuha ibadiyas salihun, ƙasa bayin Allah salihai su za su gaji ƙasa, wal aqibatu lil muttaqin, ƙarshe na masu takawa ne a duniya da kuma a lahira. Masu takawa su ne za su samu ƙarshe mai wannan. Saboda haka Allah ya alkawari wa Nana Fatima, manzon Allah ya gaya mata kuma ya alkawari wa 'ya'yanta cewa Imam Mahdi zai bayyana, kuma ko da kwana ɗaya ne ya saura a cikin duniya Allah zai tsawaita shi har sai ya tabbatar da addinin musulunci na ko'ina. Kun gani kamar yadda Allah in ya faɗi abu ya alkawari, alkawarin Allah wa kana amrullahi maf'ula, alkawarin Allah abun aikatawa ne. Allah ya ce kuma ya yi alkawari a cikin Alkur'ani cewa wannan addini ɗin, ko huwa allazi arsala rasulahu bil huda wa dinil haqq liyuzhirahu ala dini kulli, ya alkawari shine ya aiko manzo da addini na gaskiya, kuma zai ba da nasara, zai ɗaukaka wannan addini akan dukkan addinai na duniya gaba ɗaya. Wannan har yanzu bai faru ba a duniya gaba ɗaya, zama musulunci ne ke iko da duniya gaba ɗaya. Amma ɗan na Fatima wanda manzo Allah yake cewa Nana Fatima ki bishara, Mahdi daga gare ki yake, wanda Imam Mahdi zai bayyana, Imam Mahdi zai bayyana kuma wannan addini ɗin zai samu ɗaukaka a duniya gabaki ɗaya. Kuma wannan karatun da za mu yi shi insha Allah hadaya ga Imam Mahdi, da fatan da mu da masu sauraron mu za mu tarbiyyantar da kanmu tarbiyyan da zai gaggautar da bayyana Imam Mahdi. Rashin bayyana Imam Mahdi saboda lalacewar mu ne, saboda lalacewar al'umma ne. Kowane annabi ya zo a kashe shi, kowane annabi ya zo a kore shi daga garinsu, kowane annabi, kowane imami kashewa ake yi da sauransu. Amma Allah ya alkawari wannan baqiyatullah wanda ya saura daga cikin auliya na Allah subhanahu wataala, shi in ya bayyana zai bayyana a jikin Kaba, kuma zai kira mutane ya lisaratul Hussein, na masu ɗauko fansan Imam Hussein, kuma al'umma daban-daban za su amsa mishi lokacin da ginshiƙai na mataimakansa guda 313 suka zama kammalallu a duniya. Idan mun canja muka gyaru, to muna taimakawa wajen gaggawan bayanan Imam Mahdi. Amma idan al'umma ta lalace mu ba mu tarbiyyantar da kanmu ba, to muna jinkirta bayyana, saboda Allah subhanahu wata'ala ya yi alkawari abubuwa suna tafiya ne da asbab ɗinsu. Ka gani? Abubuwa suna tafiya ne. Lokacin Imam Mahdi akwai abubuwa da yawa wanda za su zama na khariqul ada, na mu'ujizozi za su bayyana da yawa a lokacinsa. Amma duk da haka Allah subhanahu wata'ala ya saka al'umma sai ta yi imani, ta yi aiki, ta jure, ta yi mujahada sosai, sannan ta iya ɗaukan nauyi na abin da Allah subhanahu wata'ala ya saukar akan al'umma. Ba zai yi kawai rana guda Allah subhanahu wata'ala sai ce duk ai imani kawai sai kawai a ga cewa komai ya tafi ya koma daidai ba. Kowa sai ya tashi ya yi aiki akan kansa wajen gyara zuciyarsa da gyara ayyukansa na yau da kullum da sauransu. Kamar da na faɗa abubuwa guda uku na abin da ya shafi aqaid na imani da Allah da manzon Allah da lahira da sauransu, sai mutum ya ƙoƙarin karfa wannan imani din. Haka kuma abin da ya shafi akhlaq, gaskiya, riƙon amana, cika alkawari da sauran abubuwan da za mu karanta. Haka kuma abin da ya shafi hukunce-hukunce, sallah, azumi, zakka, haji, mutum ya san hukuncin kasuwanci zai aure zai ya san menene hukunce-hukuncen Allah akan a cikin wannan. Insha Allah addu'a na 20 na Sahifa Sajjadiya wanda Imam yake karantawa saboda makarimul akhlaq da ayyuka wanda suke Allah subhanahu wata'ala yana so da nisantan waɗanda Allah subhanahu wata'ala baya so. Ya fara da cewa Allahumma salli ala Muhammadin wa alihi wa balligh bi imani akmalul iman waj'al yaqini afdalul yaqin wantahi bi niyyati ila ahsanin niyyat wa bi amali ila ahsanil a'mal. Allahumma waffir bi lutfika niyyati wa sahhi bima indaka yaqini wastaslih bi qudratika ma fasada minni. Imam wajen fara karantar da makarimul akhlaq, ɗabi'u wanda suke Na girma, ɗabi'u na halin, kamar yadda Bahaushe yake cewa halin girma. Makarim yana nufin abubuwan tarbiyya da kuma ɗabi'u wanda suke na halin girma, wanda suka dace, ɗabi'un da suke da kyau, akhlaq wanda yake na ɗabi'u. Wannan addu'a ɗin Imam ya fara da Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad. Allah ka yi salati wa manzan Allah Muhammad sallallahu alaihi wa sallam da iyalan gidan manzan Allah sallallahu alaihi wa sallam, wanda shine mabuɗin addu'a, mabuɗin rahama na Allah subhanahu wa ta'ala. Farkon abin da Allah ya halitta shine hasken manzan Allah da iyalan gidansa. Su ne abin da Allah ya fara halitta na rahama, saboda son da Allah yake musu, kuma saboda su Allah ya halicci komai da kowa, saboda su ta hanyar su ne aka bauta wa Allah, aka san Allah ake bauta masa. Sai suka zama su ne mabuɗi na rahaman Allah da zai sauko. Sai yake cewa wa balligh bi imani akmalul iman. Allah ka kai imani na zuwa akmalul iman, ya zama imani wanda yake mafi kammala, kammalallen imani. Wannan magana ɗin yana nuni da cewa imani yana da daraja daraja. Ka gani, akwai daraja na ƙasa, akwai daraja wanda yake kammalallen imani, wanda imaninsa ya ƙure ya kai marhala na ƙarshe. Kuma a wannan addu'an muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya kai imaninmu ya kasance kammalallen imani. Wani abu wanda ya kamata kuma na ɗan yi nuni gare shi kaɗan shine cewa yana da kyau mu fahimci wani abu guda. Wannan addu'a ɗin da cewa muna roƙon Allah ne, muna ɗaga hannu muna addu'a ne wa Allah, Allah ya taimake mu. Saboda daga wajen Allah ake samun taimako. A lokaci guda ba yana nufin sai mu saki jiki ba, tunda mun yi addu'a shi kenan ba. A'a, aiki ne. Shi kansa addu'a ɗin Imam Zainul Abidin na wannan yana karantar da kai me ya kamata ka tarbiyantu da shi. Kana roƙon Allah ne lokaci guda, kana magana da Allah ne, kana roƙonsa ya yi maka kaza, ya yi maka kaza. Amma a lokaci guda kuma addu'an na karantar da kai kai me ya kamata ka siffanta da shi, me ya kamata ka tashi. An ce tashi in taimake ka. Ba zai yi kawai ka yi addu'a sai ka kwanta ka yi bacci ka ce shikenan tunda na yi addu'a komai zai zo lafiya lau ba. A'a, dole in ka yi addu'a kuma ka yi aiki, ka yi aikin da ya dace da addu'an da kake yi. Ba ka yi addu'a sai ka yi aikin da zai rusa addu'an da kake yi ba. Dole ka yi addu'a kuma ka dage ka yi aikin da ya dace da wannan addu'an da ka yi. Sai ke cewa waje al yaqini afdalal yaqin. Allah ka saka yaƙini na ya zama mafificin yaƙini. Shi ma a nan yana nuna cewa yaƙini ma shi ma daraja daraja ne. Insha Allah za mu ci gaba daga inda muka tsaya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.